NNPP. An zauna da su wanda an ɗauki zama mai tsawo, amma duk da haka ba a cimma nasara ba. Mun roƙe su akan cewa su yi haƙuri a samu daidaito, amma gaba ɗaya ba a samu matsaya ba. Haka zalika a ƙarshe da ba a samu matsaya ba, gudun irin abin da zai iya faruwa lokacin da aka ce wannan jam'iyyar ta fito, wannan jam'iyyar ta fito, za su yi taro a guri ɗaya ko a kusa da wurin, mun san za a iya samun matsala wanda al'ummar jihar Kano wanda bai ji ba bai gani ba zai iya samu an ji masa rauni ko kuma wato wani abu makamancin haka. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Yakubu, wato ya ba da umarni akan cewa a ba su shawara kowa ya yi haƙuri, ba sai ya fito ba, a bari a fito nan gaba don gudun faruwar wato matsaloli da kuma wato samun waɗanda abun bai shafe su ba. Bayan an ba su shawara, an tura musu da takardu na kan cewa shawarar da muke da su shine kada su fito. Duk da haka kuma mun yi shiri yadda ya kamata ta ganin cewa duk wani wanda ya fito ya ce wai al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, to ko shakka babu ba za mu bar su su zauna lafiya ba. Wannan ce ta sa aka tanadi gamayyar jami'an tsaro wanda a ciki ya haɗa da sojoji da 'yan sanda da DSS da civil defense da immigration da duka sauran gamayyar jami'an tsaro wato na wannan jiha aka fita domin tabbatar da tsaro. An kai ga nasarar kama waɗannan da kuke gani ga su, wanda mutane 75 ne. Bayan waɗannan mutane da kuke gani guda 75, akwai mutane 10 wanda yanzu haka suna can an kwantar da su a asibiti, wanda suka samu raunuka wato a yunkurin guduwa da suka ga jami'an tsaro. Bayan mun gansu da waɗannan makamai, ga makamai nan kala-kala, wato kama daga adduna ga su nan, ga su nan, ga wasu karafuna nan, ga su nan, ga wuƙaƙe nan, ga su nan, haɗa gorori waɗanda muka kama su da su, sannan kuma da waɗannan ɗimbin layoyi da kuke gani. To yanzu haka dai waɗannan da kuka gansu gaba ɗaya, yanzu haka ba an fita ba wai an gama ba ne, an fita roro su, farauto su. Wanda aka gani wato da yunƙurin tada al'umma, to ko shakka babu insha Allah mu dai a shirye muke tsaf domin ganin cewa wannan zaɓe na 2023 an yi shi lafiya, wato an kammala lafiya. Gaba ɗayan su da kuke ganin su, da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Za mu yi amfani da wannan dama na farko mu yi kira ga al'ummar jihar Kano a ci gaba da addu'a ta zaman lafiya. Duk wanda zai fito ya hana zaman lafiya, ya ce ba za a zauna lafiya ba, to Ubangiji Allah ya ba mu nasara a kansa ya zo hannun 'yan sanda. Sannan kuma irin waɗannan mutane in za su fito da insha Allah za mu kama su, da fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai domin kare lafiya da dukiyoyin al'umma na jihar Kano. Idan akwai wani motsi ko hanzari ko an ga irin waɗannan mutanen a cikin gari, a yi ƙoƙari a kira wata lambobin wayar da muka bayar na kowane police station, ko kuma a kira Bompai kai tsaye a waɗannan lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Ni suna na SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a nan jihar Kano. Ubangiji Allah ya sa a yi wannan zaɓe na 2023 lafiya, a kammala lafiya. Allah ya ba mu rabon sa'a.